Mai wannan tambaya abin da ke cewa mutum ne ya ga matarsa shi da kansa tana aikata zina. Wannan na nuna tasa kuke nan lokacin da ya ganta. Kasancewar matar wani ta yi zina baya nuna aurenta ya mutu, sai in miji ya saki shi da kansa. Yin zinar ta baya kashe aure. A nan gurin kawai abin da zai yi shine ba zai iya tabbatar da hukuncin zina akan ta batun da baya da shaidu guda huɗu shi a karan kansa. Yana da yanci ya saki matarsa ba tare da ya bayyana kowa laifin da ta yi ba, domin ci gaba da zama da ita a haka yana da hadarin gaske. Sai fa in mutum yana da tabbas din ganin ta da yi wannan ya sa ta tuba, yana da waɗansu alamomi da zai lura da cewa ta tuba ɗin, kuma ya nutsu akan haka, sai ya ci gaba da riƙe ta, sai dai kuma ba zai kusance ta ba har sai ta yi istibra'i, dan bai sani ba ko ta samu juna biyu. A taƙaice dai abu ne mai matuƙar muni ƙwarai da gaske. Nan gurin abu biyu ne, me ya hukuncin wanda ya zana shine za a yi masa haddi. To kai yanzu baka da shaidu guda huɗu, a irin wannan yanayi baka iya faɗa. In ka je gaban alkali in ya ce kawo shaidu guda huɗu ba kawo, bulala zai mafa, sai dai in ka yadda kai li'ani, sai dai kai li'ani shine kai rantsuwa guda huɗu kan cewa lallai abin da ka ganta tana yi ɗin nan lallai ka ganta. Cikon na biyar ka ce la'antar Allah ta tabbata akan ka in ƙarya kai mata. To in kai haka aka ce ta yi kuma ta ki, ita sai a yi mata haddi ko da ba shaidu huɗu. In ita kuma ta ce ba ta yadda ba, ƙarya kai mata, ita ma sai a ce ta yi li'ani, ta yi rantsuwa ɗaya ɗaya guda huɗu, cikon na biyar ta ce fushin Allah ya hau kanta in abin da ka faɗa gaske ne. To in an yi haka babu kai babu ita kenan, ko da ku biyu za ku rage a duniya ba wanda zai auri wani kuma, ya ta'abbada tahrim tsakanin ku da juna. To yanzu kai ba za ka iya tabbatar da wannan ba, sai ya zanto faɗa ma fallasa kanka ne. Dan akwai rashin mutunci ƙwarai da gaske mutum ya ji cewa ga matar ta yi zina kuma har ya faɗa. Shi kanshi sai wani ɓangare ya shafi mutuncinsa kuma ya shafi ƴaƴanta, musamman in sun haihu da ita. Abinda mutum zai a nan gurin shine in dai yana da yadda zai ga cewa ta tuba, yana da tabbas, ba wai tsananin soyayya ne bai sa kawai yayi mata zaton ta tuba bayan bata tuba ba, yana da tabbas na wannan, to sai ya ci gaba da zama da ita haka kenan da istibra. In kuma yana ganin kai ƙarya take yi, kila dama can akwai alamu kuma yanzu abin ya gaskata, kuma bai ga alamar wani da na sani ba tare da ita, ko ya ga alamun ba su gamsar da shi ba, dan haka in ma ya zauna da ita yanzu zai ci gaba da zama da ita a cikin rashin tashin hankali. To mafi kyau kawai ya sake ta, ba sai ya faɗa wa kowa mai kai ba. Ko uba ne ya tambaye ta, ya ce ubanta ya tambaye ka me yasa ka sake ta ba, ana ka ce kawai zama ne ya kare, ba dalilin sai ka faɗa ba, dan faɗa din mutuncin zai shafe ka kuma zai shafe ta ƴaƴan ku idan kun haihu. To sai mutum ya kiyaye wannan. Allah ya tsare mu. Eh, idan ciki ya samu kuma kai ka tabbatar cewa ba naka, kana da dama ko dan naka ko ba naka ba. Idan dama can akwai alamun tana da juna biyu tun kafin ta zo ta yi wannan fasikancin, kaga cikin ya nuna naka ne. Amma in kana tabbas cewa ta yi tsarki, kuma kai tun da ta yi tsarki baka taba saduwa da ita ba, sai ka zo ka ganta tana zina, kuma yanzu ga ciki ya bayyana a lokacin da take zaman istibra'i, kana tabbas din ba naka ba ne. To nan gurin ma wajen rashin karɓa sai dai kai li'ani tunda baka da shaidu guda huɗu. To kaga ko a nan mutum yayi li'ani shi zai fi masa sauƙi in yana tabbas, sama da a ce ka karɓi dan da ka san ba naka ba ne, da hankalinka ba zai kwanta ba. Akwai hadari ƙwarai da gaske cikin wannan, Allah dai ya tsare mu. Bayan ya ce ba nashi ba ne, dan me zai aure? Eh, zai gaje shi. In ya yarda nashi ne zai gaje shi mana. In ya karɓa a matsayin nashi zai gaje shi. Annabi ya ce alwaladu lil firash wal ahir al hajar. Wato ɗa na mai mace ne. Idan mace mai aure ta haihu, ɗan na waye? Namijinta ne. Wannan shine al'asl. Duk wanda ya ce ba ɗansa ba ne, wane ya fasikanci da ta haihu, to wannan ya zama khilaful asl kenan. Sai ka kawo dalili da ya tabbatar da haka, shine shaidu guda huɗu. In babu kuma to shikenan, al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana ne. Allah ya tsare mu. Akwai tambayoyi da kuka yi ta rubutowa tun jiya, waɗansu ma sun same ni har gida, waɗansu ma tun kafin in zo nan sun yi mun waya, waɗansu kaza kaza kaza.
Wacewa gaskiya ne kai ne ka ɗauke Daura, wai ni na ɗauke Daura daga nan garin na kai ta Bauchi saboda matata. To batutuwa game da Daura, menene tarihin Daura, yaya aka yi Daura, ko me yasa ba a zo bana Daura ba, menene dalili, me ya faru? Duk wanda yake son ya ji kwakwaf ya zo gobe. Gaskiya da ba zan yi magana ba, to amma sai na ga cewa idan aka ce kayi sata kai shiru, aka sake cewa kayi sata kai shiru, kuma kana da baki kai ba bebe ba ne ba, jama'a za su ce a kila wani fa yayi sata, an ce yayi kuma ya ƙi yin musu, bai yi wani bayani ba, to biri yayi kama da mutum kenan. Na haka duk wanda yake son ya ji kwakwaf game da Daura to ya zo gobe in Allah ya za mu saki ita ce tambaya ɗaya kawai da za mu yi gobe. Za mu yi karatun takaitacce sannan mu fada da bayani din akan Daura din don kowa ya ji, kuma kasa din kowa ya ɗauka, duk kowa ya ji me na ce. Tunda mutane sun faɗi duk abin da suka ga dama a cikin waɗannan watanni guda biyu, da wanda ya bi Allah, da wanda ya saba ma Allah, da wanda ya daidai, da wanda ya ƙarya, da wanda ya kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Ka gani ma sai in faɗa. Sai ni ma ina da bakin da zan faɗa sai in faɗa. Allah ya kama gobe lafiya. Tambaya ɗaya ce wannan sai dama a taka ce guda ɗaya za a amsa. Ka ce guda biyu ta ciki ɗaya ce dai a nan. To wannan ta cikon abin ta na manta ta cikin littafi, na manta ta gida ban fito da ita ba. Sai gobe insha Allah, tunda gobe ma za mu yi karatu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kowane irin abu. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. To nan da ya ce arba'ati ayyamin, kwanaki biyun na nan idan an hada da biyun farko na kasa sun zama nawa kenan? Wato kamar da aka ɗauko biyu a can gurin, to nan ana so a ba da labarin biyu, sai aka hada su sai suka zama nawa? Hudu. Da aka yi gaba sai aka kawo biyu, sun zama nawa kenan? Shida. Ya zanto laqad khalaqna samawati wal arda wa bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Da haka ba kwana takwas ba ne ba, kwana shida ne. Biyan farko aka hada da biyu sai aka samu su arba'a gaba ɗaya. Sai dai ba a yi wannan bayanin ba. Wanda yake da kaifin hankali shi zai gane. Dama Allah ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Allah ce fasbir ala ma yaqulun, ya haƙuri dangane da abin da kafirai suke faɗa maka na mugunyar magana, na zargi, na dukkan wani abin da bai dace da kai ba. Wasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihi dan godiya ga Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, kafin hudowar rana, wa qabla al-ghurub, da kuma kafin faduwarta. To wannan tasbihi abin da ake nufi da shi a nan gurin shine wato ainihin sallah. Wasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihi kafin hudowar rana, sallan asubahi kenan, da kafin faduwar rana, sallar la'asar kenan, ko ya zanto la'asar da azhar kenan. Wa min al-layli fasabbihu, haka a wani yanki na dare kayi tasbihi ga Ubangiji, shine sallar magariba da sallar isha'i, tunda ana yin su a yanki na dare. Wa idbar sujud, kuma kayi tasbihi a ƙarshen sujuda. An gane ko? Abin da yasa muka fassara tasbihi a nan gurin da cewa ana nufin shine sallolin nan guda biyar, shine abin da ya tabbata fassarar sa cikin hadisin Muslim, hadisin Jarir bin Abdullah al-Bajali, wanda ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya same mu a wani dare da wata ya fito ya kyalli da dare, sai yake ce mana lalle za ku samu damar ganin ubangijin ku ranar tashin kiyama kamar yadda kuke ganin wata a daren 14. La tudamuna fi ru'yati, ba za ku yi cunkoso wajen ganin sa ba. Yanzu da wata a daren 14 akwai buƙatar ka ce da Allah wani hulaka ta kare mu. To haka kuma za ku samu damar ganin Allah kenan, wani ba zai karewa wani ba. Sai ya ce idan kun samu damar yin sallah kafin fudowar rana da yin sallah kafin faduwarta, to lalle ku yi yunkurin yi. Ma'ana waɗannan sallolin guda biyu kar ku yi sakaci da su cikin jami'i ta kowace irin hanya. Sai ya karanta wannan aya, wato ya kawo fasabbih bi hamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Sai ya nuna mana ashe at-tasbihu a nan ana nufin shine mai as-sala. Wa min al-layli fasabbihu wa dubar as-sujud. Wastami yawma yunadi al-munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq.
Zalika yawmul khuruj. Wastami', ka saurara ya kai dan adam, ka yi jira da dako na yau mai nadul munadi, ranan da mai shela zai yi shela, min makanin qarib, wato a wani wuri na kusa ba daga nesa ba. Mala'ika zai kira da babban murya ke. An gane ku? Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la wa khashi'at al-aswat lir-rahmani fala tasma'u illa hamsa. Shine wasami yawma yanadul munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, ranan da mutane za su wani raki, raki na gaskiya, shine za a tashi kiyama kenan. Zalika yawmul khuruj, wannan ita ce ranar fitowa daga cikin kasa. Inna nahnu nuhyi wa numit wa ilayna al-masir. Allah ce lalle mu ne masu karɓar rayukan mutane yayin da ajalin kowa ya kare, sannan mu ne ko masu rayaswa ga wanda muka so mu rayas. Wa ilaina al-masir, kuma ya zuwa gare mu ne makoma take. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a zalika hashrun alaina yasir. Ranan da kasa za ta tsatsage anhum dan su mutane su fito, sira'an za su fito da gaggawa, ba wanda zai jikini, ka'annahum ila nusubin yufidun khashatan absaruhum tarhaquhum zilla zalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Mutane za su fito suna gaggawa. Zalika hashrun alaina yasir. Allah ce wannan taro mutane din abu ne mai sauƙi gare mu. Za a tara kowa da kowa, na farko da na ƙarshe. Yau mai jima ku liyawmil jam'i kenan. Zalika yawmut taghabun, ranan da ake kira ranan taro tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a zalika hashrun alaina yasir nahnu a'lamu bima yaqulun wa ma anta alaihim bijabbar fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Allah ce mu ne muka san abin da mutane ke faɗa sama da su kansu ba su san me suka faɗa ba. Wa ma anta alaihim bijabbar, kai annabi ba ce ka tankwara su ba da ƙarfi, abin da aka ce kai musu wa'azi, amma tilastawa da ƙarfi shigar da imani cikin zukata wannan ba aikin ka ba ne, aikin ka wa'azi da faɗakarwa. Fadhakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim musaytir wa anta alaihim biwakil wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Wannan shine ma'anar wa ma anta alaihim bijabbar. Fadhakkir bil qur'ani, kayi gargaɗi ga da wannan alqur'ani, kayi gargaɗi ga wa man yakhafu wa'id, wanda yake jin tsoron narkon azaba. Wannan a taƙaice shine abin da ya shafi tafsirin suratu Qaf da muka faro ranar Juma'a. Allah bai kaddara mu karasa ba sai yau. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu sai a kira sallah sannan sai mu ansa abin da ya sauƙaƙa na tambayoyi. Haka dai ma'anarsa ta fito, amma galibin tambayoyin ku maimai ne. Ko mutum ya tambaya game da shigar aljani jikin ɗan adam, aljani zai shiga ko ba zai shiga ba, ko tambaya kan ramuwar azumi, ramuwar sallah, ramuwar wace ce. Allah ku yi haƙuri, wannan sai dai ku nemi kaset ɗin da na yi bayani a kai tun baya. Wannan ya ruwaito wani hadisi yake cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba ganin zunubi ba mafi girma sama da sura cikin Alkur'ani da mutum ya haddace ta daga baya kuma ya manta. Wannan hadisi baya da asali, ba daga bakin manzon Allah yake ba. Duk wani hadisi da yake nuna zunubi ko laifi ga wanda ya haddace wani abu na Alkur'ani daga baya ya manta, sa masa alama wannan hadisin da'ifi. Gaba ɗayan su ba ɗaya da ya tsira a fagen bincike na ilimin hadisi, da hadisi ne da'ifi. Alal hakika Qur'ani yana da muhimmanci ka haddace kuma ya kasance ka kiyaye wannan haddata ka, kana ci gaba da kare ta. Amma idan aka samu sakaci, gajiyawa irin taka dan adam, ka zo ka manta da abin da ka haddace, ba wani zunubi da aka tanada ma, hasara ce dai kai hasara, amma dai zunubi babu shi. Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba, duk hadisin da aka kawo sunan da'ifai ne. Wannan ba shi ke nuna cewa aka yi sakaci ya zube ba, kamar yadda muka faɗa, in ka haddace Qur'ani kana da falala, kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna. Da suratul Baqara da suratul Ali Imran idan mutum ya haddace su suna da falala, za su zo ranar tashin kiyama kamar matsayin manya-manyan girgije guda biyu.
Yi hujja ga wanda yake karanta su ranar tashin kiyama har sai ya shiga aljanna, kamar yadda hadisin annabi ya nuna. Wannan surori guda biyu ma gashi matsayin su, ga kuma hadisin da annabi ke nuna cewa yuqalu li sahibil qur'an irqa ikra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya. Ma abucin qur'ani za a ce masa karanta ka ci gaba, aji shi ƙofar aljanna a ce karanta kai sama, yana karatu yana yin sama, yana karatu yana yin sama, ƙarshen matsayinsa cikin aljanna shine ƙarshen abin da ya haddace cikin qur'ani. Kaga gaskiya da gaskiya kenan wannan. In kai hadda wata sama sama ka tsaya daga kasa kasa ka kai ka jawo, in kai mai yawa mai kwari ka ja ka tafi, kaga kuma duk zai kai ne. Shi yasa qur'ani na da falala. Shi yasa kuma annabi ke cewa ma'abucin alqur'ani kamar ma'abucin mutumin mutum mai raƙumi ne da akalar raƙumin sa ke hannunsa. Yace in ya ci gaba da riƙe akalar raƙumin na nan, in ko ya sake ta fa raƙumi zai tafi sa, domin shi raƙumi wani irin solo biyan dabba ne, in ka saki akalar ko da bera ya zo ya ja ta kuma zai bi shi, ba abin da ya masa zafi. To haka manzon Allah ya kwatanta ma'abucin haddan Qur'ani kamar ma'abucin raƙumi da akala. In ka riƙe akalar ka raƙumi na nan, in ko ka sake ta to kuma raƙumi zai tafi sa kenan. Da haka lalle ne mai haddan Qur'ani ya tsaya tsayin daka ya ga ya tsare ta bata zube ba. Abin da zai taimaka maka ko wajen tsare hardan Qur'anin ka shine yawan maimaita Qur'anin. Ka tsarawa kanka a kowane yini ya zanto kana da wani wuridi na Alqur'ani da zaka yi. Abin da ake nufi da wuridi, keɓance wani adadi na izifi da zaka karanta ko juzu'i. Misali, in dai mutum ya yi harda Alqur'ani harda mai kyau, kullum a yini ko da izu biyu biyu kawai yake karantawa, duk kowane kwana 30 zai saukar Qur'ani. A shekara zai sauka har sau 12. To Qur'aninsa ba zai zai ba bi iznihi ta'ala, in dai ya harda mai kyau lokacin da yake harda. Sai dai in dama lokacin da yake harda bai harda mai ƙarfi sosai ba, sama sama yi, to wannan koya mutum ya bar Qur'ani sai ya zube da wuri. To ballantana ce kana da himma da kwazon da kullum zaka izu 4, kaga wannan kowane kwana 15 kenan zaka sauka. In kuma kullum zaka yi izu 8, izu 8 misali, kaga wannan kowane sati zaka sauka kenan. In dai mutum ya sa himma gwargwadon yadda kake da lokaci zaka tsara wa kanka. Kuma wani abu da zai sa ka samu nishaɗin karanta Alqur'ani, wannan mujarrabi ne ga dukkan mutumin da ya jarraba wannan, zai ga amfaninsa mai tarin yawan gaske. In ka haddace wani abu na Alqur'ani, kamar yadda lokacin muraja'an Qur'anin ka na tilawa, kamar yadda shi lokacin qiyamul laili, ka rinka yin qiyamul laili da shi. Ka kwanta barci da wuri, kar ka bata kanka lokaci da yawa. Karfe 10, 10:30 ka yi barci, da zaran ƙarfe 3 ta yi ka koshi da barci zaka farka. Saboda haka lokacin da ka farka, irin yan nafilfilan na cikin dare ka samu ka yi nafilfile. Dama wuturi ka yi jinkirin sa sai wancan lokacin. Ko da wuturi za ka yi na raka'a uku, a raka'a farko ka yi izu 1, raka'a ta biyu ka yi izu 1, ba ka yi izu 2 ba kenan. In ka saba kanka wannan kullum, ka ci riba mai yawa. Na farko annabi ce duk wanda ya farka cikin dare ya raka'a ko guda biyu ne, za a rubuta shi cikin wazakirin Allah kasiran wa zakirati. Sannan kuma da kai wannan za a rubuta ka cikin wallazina yabituna rabbihim sujadan wa qiyama. Za a rubuta ka cikin tatajafa junubuhum an al-madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Za a rubuta ka cikin innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwafihim ujurahum wa yazid. Zaka shiga ayoyi masu yawa cikin Alqur'ani, har da ka ta ƙara ƙarfi kuma ka shiga cikin ayoyi masu yawa na Alqur'ani. Amma nan sai ka yi faɗa da shedan zaka iya. Da zaran ka fara ranan farko zaka ji kafarka kamar ta tsage, rana ta biyu raɗaɗin na raguwa, rana ta uku har ma sai ya zame maka jiki. In lokacin yayi ko ba agogo zaka ji ka tashi. Wannan sai ka ga har da ka ta zauna lafiya, kuma gashi ka yi ibada. Dama abin da ake so Qur'ani ya hana ka bacci. Me yana ka kai ta bacci? Ya hana ka bacci ake so. Dan abin da hadisin annabi ya nuna kenan, ya ce da Alqur'ani da azumi za su ceci masu su ranar tashin kiyama. Azumi zai ce ya Ubangiji, na hana shi ci da sha, dan haka ka bani cetonsa. Qur'ani zai ce ya Allah, na hana shi barci cikin dare, ka bani cetonsa. Saboda haka duk masu haddan Qur'ani ga fili ga mai doki. Shafa'i da wutarinka kawai zaka mai da shi mai tsawo shikenan. Da kai sallar isha kar ka tsaya kai, sai ka je ka kwanta kai barci. Bayan ka farka ɗin nan ƙarfe 3 sai kai shafa'i da wuturi mai tsawo. Annabi na raka'a uku, wani lokacin ya raka'a biyar, wani lokacin ya raka'a tara, wani lokacin ya raka'a 11, ba dai ya dora kan 11. Kai ma kaga dama zaka iya yin wuturin ka haka.
Idan ka zo raka'a biyar kenan, idan kai ta huɗu kenan ka gama shafa'i kenan, ka zauna kai tahiya, sai ka tashi ka kawo ta biyar din kenan. In ma ka ga dama raka'a biyar din sai a ta biyar zaka zauna kai sallama, duk yayi. Sai me? Musulun ka yayi. In ka ga dama wani lokacin annabi raka'a tara yake yi, takwas din duk ba zai zauna ba, sai ya zo takwas sai ya zauna ya tahiya, sannan sai tashi ya kawo ɗaya ya zama wuturi, zai zauna ya tahiya ya sallama, sallallahu alaihi wa sallam. To kaga yanzu zaka samu damar raka'a biyar ko raka'a tara ko raka'a 11, zaka yi karatu mai tarin yawa cikin dare, da kai sai Ubangijinka. Sa'ilin nan daidai lokacin da za ka gama lokaci ne da Allah ke shela ina masu roƙon gafara in gafarta musu, ina masu buƙata in ansa musu bukatansu, ina masu neman buƙata kaza in biya musu. Shela Allah yake lokacin, kaga sai ka shigar da dukkan bukatunka da kake da su. Sai ka tashi safiya ka ganka kana cikin walwala da jin daɗi. Wancan ku bai tashi da zikiri bai karatun Qur'ani ba, ransa a ɓace, yana jin haushin matarsa, yana jin haushin kansa ma. Idan kuma ka tambaye shi me yasa, shi ma bai sani ba. To wallahi wannan duhun zuciyar rashin zikiri ne, rashin karatun Qur'ani ne, rashin istighfari da hailala ɗin nan, rashin qiyamul laili. Har kawai da safe zaka tashi kana jin haushin kowa, kowa ka gama da cewa baka sai salamu alaikum, baka zikiri. Shi ke sa mutum ya samu duhun rai da yawan ɓacin rai na ba gaira babu dalili. Kullum kana cikin tashin hankali, ka rasa ko me yake damunka. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Wannan yake cewa kai wannan tambayar da nan ba da na ganta ai da na ware ta tuntu. Wai kuɗin da mutum yake zuwa zance ga budurwar da yake so ya aura, idan ya bata kyauta yana da lada? Ba alheri ya niyyari ba, kuma da aure yake neman ta ba. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin. Idan kai niyyar kirki kana da lada, in baka yi niyyar kirki ba ko baka da lada. Idan mutum ya ga mace da juna biyu sai ya ce wancan mazinaciya ce, ya yi kazafi kenan? A'a. Matukar mace aka ganta da juna biyu kuma an tabbatar ba ta da miji ko ma ba ta taɓa yin aure ba. A tarihi ka san ba ta taɓa yin aure ba, ga ta kuma da juna biyu. Wannan dan ka ce mazinaciya ce baka da wani laifi. Dan ita ce ta ba da shaidar mazinaciya ce da kanta, kasancewa ta zo da juna biyu. Abinda ba yadda da shi ba shine ba ta da juna biyu haka kawai ka ce wancan mazinaciya ce. To wannan sai kana da shaidu guda huɗu, in babu sai a kama ka maka bulala 80. Dan kai mata kazafi kenan. Wannan yake cewa shin akwai wani haƙƙi akan mu al'ummar musulmi mu rinka faɗakar da waɗanda ba musulmi ba wato abubuwan da yake cikin Alkur'ani da sunna? Haƙƙi mai girman gaske kuwa, yaɗa musulunci kenan, wannan wajibi ne da yake kan kowa. Haƙƙi ne da ya shafi dukkan al'umma, isar da musulunci ga waɗanda ba su musulunta ba. Ba lalle ne sai ka zama malami ba. Ai faɗakarwar wani lokaci cikin labari ne, buga misali ne, ba dogon karatu ke buƙata ba. Ya danganci fahimtar ka da mutumin da kake magana da shi da kuma hanyar da zaka ja hankalinsa. Akwai lokacin da maganganunka da ayyukanka za su bashi sha'awa, akwai lokacin da mu'amalarka za ta bashi sha'awa. Wannan dai aiki ne kiran waɗanda ba musulmi zuwa ga musulunci kan wannan wajibi ne akan mu. Wajibi ne akan mu ɗaukan wannan nauyi. Alhamdulillah, a waɗansu sasanni akan samu kwamitoci daban-daban, za ka samu 'yan uwa musulmi sun kakkafa su saboda kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci. A Kano akwai kwamitoci da 'yan uwa samari haka duk suka kakkafa a waɗansu unguwanni daban-daban, wanda zan iya tunowa a masallacinmu na Beirut Road akwai kwamiti na musamman don kiran waɗanda suke maguzawa zuwa addinin musulunci. Wannan kwamiti na da motoci daidai har guda uku ko huɗu, saboda zirga-zirga duk ƙarshen mako sai an fita wazi. Kuma wanda suke fita din fa ma'aikatan gwamnati, alƙalai, lauyoyi, yan makaranta, duk dai samari haka. An haɗa kai ana irin wannan aiki na alkhairi. Kaji an ce nan mutum 10 sun musulunta, wani lokacin an taɓa musulunta gari guda. Akwai sasannin da za mu je wani lokacin kaga an je ziyara wa'azi, kila da kyar za ku sha, suna nema su jajjefe ku.
Amma duk da haka ana maimaitawa, ana maimaitawa, wata rana sai ka ji mutum ɗaya ya musulunta, mutum biyu ya musulunta, wata rana mutum uku su musulunta. Gaskiya irin wannan yana da matuƙar muhimmanci. Akwai kuma kwamitin da samari suka kafa waɗanda suke aikin su shine duk ƙarshen mako su kai ziyara asibitoci, su ga marasa lafiya, su ba su lemo ne, ayaba ne, a ga takardun su da aka rubuta na magani, a ga me za a iya sai musu, menene kuma ba za a iya sai musu ba, a yi musu wa'azi. Da yawa kuma za a ga suna nuna sha'awar su game da haka din, suna cewa da duk waɗannan ayyuka mun bar su, waɗanda ba musulmi ba ne suke, mu yanzu musulmi ba ma komai. To na san waɗannan ayyuka akwai su da yawa a Kano, kuma a Bauchi ma haka akwai waɗansu samari masu zuwa irin wannan ƙauyukan, waɗansu ma kekuna ma suka saya suke fita da su. To haka a dai sassanni daban-daban a kudancin ƙasar nan da abin da akan samu, to sai dai adadin yayi kaɗan gaskiya. Aikin yana da yawa kuma adadin mutanen da suke yi din sun yayi kaɗan. Ha kuma taimakon da suke samu yayi kaɗan. Ai mun sha faɗa a cikin karatu cewa ya kamata kowane masallacin juma'a na garin nan da a ce alal akalli yana da mota ta fita wa'azi. Mutanen ƙauye ko waɗanda suke ƙauye, waɗanda ma suke musulmin tukuna, aikin ka su iya fatiha da za su yi sallah, wannan aiki shi kaɗai ya ishe ka. To balantana waɗanda ba musulmi ba kuma ka ja su zuwa ga addinin musulunci. To wannan aiki ne da yake kan kowane ɗaya cikin daidaikun musulmai, musamman matasa. Aiki ne ke bukatan kuɗi, yake bukatan tsari, yake buƙatar kafin wannan kyakkyawan niyya, domin kyakkyawan niyya ita ke sa a ci nasara kan kowane irin aiki. In ba kyakkyawan niyya ba za a iya ci nasara ba, amma inda kyakkyawan niyya ko mutane ba su da yawa za ka ga sun ci nasara mai tarin yawan gaske. Eh? Ba zai sauka kan waɗansu ba in adadin su ya wadatar. Fardu kifaya ba wai da wane yayi ba shikenan ya ɗauke mana, sai in wanda suke yi adadin su ya wadatar, ba ƙarin, ba neman ƙari, to ya zama ya sauka akan sauran mutane. Amma in adadin su bai wadatar ba fa, kaga bai abin nan, dan shi sa ake kiransa fardu kifaya. Kifaya din aiki ne isarwa din, in bai wadatar ba ba zai yi. Dan haka dole kowa sai yayi kenan. Kaga duk ƙasashen da zaka samu an ci gaba akwai irin wannan tunanin sosai da sosai. Sauran ƙasashen Laraba da waɗansu ƙasashen duniya din ma waɗanda suke musuluncin bai ƙarfi ba, zaka samu ƙungiyoyi masu irin wannan aikin dare da rana, kuma sun tsara kansu, kuma aiki ne na sa kai zaka kowa na yi. Amma har yanzu a nan muna da rauni, har yanzu muna da rauni ƙwarai da gaske. Aiki kuma baya iya isar mutum ɗaya. Malaman da muke da su ba su isa ba su wa'azantar da mu a cikin gari, su kuma iya zuwa ƙauyuka su kira mutane. Kai ko na cikin garin ba za su iya wadatarwa gaba ɗaya ba. Yanzu misali idan ka ɗauki ɓangare ɗaya daga cikin ɓangarorin al'umma shine ɓangaren mata, wanda yawansu kowa zai da zai kan cewa yanzu yawansu ya ninka na ya fi na maza yawa. To su ma jama'a ne masu zaman kansu da ake buƙatar su san Allah, su san manzon Allah irin yadda yanzu maza ɗin nan suka taru suke ƙoƙarin su sani. Kuma matsalolinsu da suke cikin rayuwa sun sha bamban da namu, kuma damar da suke da ita ta koyan addini din ta yi karanci ƙwarai da gaske an kwatanta da damar da namiji ke da ita. To su kansu kaga wannan wani ɓangare ne da ya kamata a yi musu wani tunani ya za a fahimtar da su addini, domin rashin fahimtar da su addini shine mabuɗin kowane irin barna a cikin mujtama in ba su fahimci addinin su ba. Dan dole ana tare da su, su za su haifar maka yaro, su za su shayar da shi, su za su rene shi, su za su yi kaza. Awannin da za ka yi da yaro da awannin da za su yi da yaro na waye ninnin ka yawa? Nasu ne ninnin ka yawa. Idan ba su da fahimtar addini ya za a yi kasaran su baka tarbiyya ta gari ga ɗanka? Kaga zai wahala ƙwarai da gaske. To wannan duniyar mata ɗin ɓangaren su ma har yanzu ba wani tunani mai kyau ko mai tsari da aka fara yi wajen karantar da su addini ko fahimtar da su rayuwa. Kaga suna buƙatar su san addini, suna da buƙatar su san rayuwa. Idan sun fahimci haka ne kai kanka ma zaka ji kana ruwa da matar da kake tare da ita, ta fahimci addini kuma ta san rayuwa. Yayin da ta san ɗaya ba ta san ɗaya ba kana cikin matsala, ballantana in ta jahilce su duka. In ta san rayuwa ba ta san addini ba, to kaga za a yi ta tsiya da ita wannan matar. In ta san addini ba ta san rayuwa ba kuma za ga ta zama ba gidajiya. Ita ba ta san ma yadda za ta yi ta zauna da kai ta ja hankalinka har ta ji ma ta ɗauki, ka ji kai kanka ta gamsar da kai ta ɗauke maka kewa baka kallon wuta. Ko ba haka ba ne ba? To balantana in ta jahilci duka.
Kaga an shiga cikin matsala. Ita ba za ta taimaka maka ba a rayuwa ko ba za ta taimaka maka ba a addini. Sai kasance zaman da kuke ciki zama na gaba, na rashin jin daɗi. Kuma idan ka ce ka sake ta ka auro wata wadda za ka auro ɗin ma kila ta fi.